Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin kitabu siyam na Bulughul Maram, littafin Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah ya ƙara rahama a gare shi. Za mu tashi hadisin Aisha radiyallahu anha. Malam yake cewa wa ana Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu, muttafaqun alaihi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙare yadda a gare ta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce man mata wa alaihi siyamun, duk wanda ya mutu ana bin sa bashin azumi, wa alaihi siyamun bi ma'ana akwai bashin azumi a kansa, sama anhu waliyuhu bi ma'ana waliyinsa yayi azumci, yayi masa wannan azumin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koyar da mu cewa dukkan wani mutum wanda yake da bashi na azumi a kansa wanda ake bin sa, to ɗan uwansa zai iya biya masa wannan bashin. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sama anhu waliyuhu, waliyinsa bi ma'ana makusancinsa zai wato biya masa wannan azumin. Malamai suka ce waliyuhu me ake nufi? Shin ana nufin makusanci ne ko kuma ana nufin a'a dan uwansa ne wanda zai iya gadansa? Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi shine dan uwansa wanda zai iya gadansa, saboda dan uwansa wanda zai gade shi shine wanda idan ya mutu zai amfani da wani abu na dukiyarsa, zai iya samun wani abu a tare da shi. Kaga wannan ya yi daidai da irin ka'idar da shari'a da suke cewa al-ghunmu bil ghurmi al-kharaju bid damani, babu kira me ci gawayi. Bi ma'ana mutukar kai ma zaka fa'idanta da wani abu, to kai ma zaka ba da wani abu. Kaga bi ma'ana wato wannan wanda yake zai yi masa ɗin nan, wasu daga cikin malamai suka ce ya zama dan uwansa ne wanda yake a'a zai iya gadansa. Mutukar kaga zai iya gadansa a dukiya, zai iya samun wani abu nasa, to shi ma kuma ai zai iya fitar da wani abu ko tunda ya fa'idanta da shi ma sai ya masa azumi. Wasu daga cikin malamai suka ce haka ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a kawai abin da ake nufi yake da suna dukkan wani makusancinsa, sawa'un yake da suna abokinsa ne, menene dai dan uwa ne ma na musulmi, mutukar zai iya masa ya masa, domin za kanta mu ji abin da su kuma waɗanda suke faɗa suka dogara da shi. Ta mutum ya zama ana bin sa azumi, malamai suka ce akwai azumi kamar guda uku da ake suna abin suna, akwai azumi wanda yake na farilla wanda shari'a ta wajabta shi kamar azumin watan Ramadan. Akwai kuma wanda azumi ne wanda yake a'a ba shari'a ce ta wajabta asalinsa ba, wa inna ma ɗan adam ne ya wajabta wa kansa. Kamar wani yin azumi kenan, kamar azumin bakanci. Kaga aslan ɗinsa ba wajibi ba ne a shari'a, amma kai idan ka ɗauke shi ka ɗora wa kanka ka ce za ka yi, to ya zama kuma wajibi a ganka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi bakancan zai yi aiki na ɗa'a mutuƙar nabin Ubangiji Allah ne, to ya cika wannan bakancen da ya yi. Akwai kuma wanda yake azumi shi ma wajibi ne, amma wato yake da suna wani abu da yake kawo shi, kamar mutumin da zai yi kafara, ya yi kafara ya rantsuwa, fa hana fi yaminihi, saboda haka bai cika rantsuwarsa ba ya walwale ta, kaga ana buƙatar ya yi. Sannan ko kuma a'a ba wannan ba ma, yana da kafara ya sha a cikin azumin watan Ramadan, ko kuma a'a ya yi jima'i a cikin azumin watan Ramadan, ko kuma a'a ya kashe mutum da ake suna da kuskure, duk wayannan kaga akwai kafara a kansu. To malamai suka ce to wanne ne a cikin su zai wato za a rama masa? Jumhurul ulama sun tafi akan cewa Dukkan mutumin da ana azumin watan Ramadan sai rashin lafiya ta kama shi a cikin azumin watan Ramadan, sau da aka bai samu lafiya ba har azumin watan Ramadan ya ƙare, kuma bai samu lafiya ba har ya mutu, bai samu lafiyar da zai samu kwanakin da zai rama ba sai ya mutu, suka ce babu komai a kansa. Shine mafi jumhurin ulama sun tafi akan haka. Sannan kuma sun tafi akan cewa haka mutumin da matafiyi ne, yana cikin halin tafiya, watakila ya yi kwana 7, kwana 8 yana tafiya, saboda haka baya yin azumi, a cikin wannan halin tafiyar sai ya mutu, ko kuma a'a, ya ma dawo gida ya gama azumin watan Ramadan, kafin kuma a ce an kai lokacin da zai rama rana da sallah sai ya mutu. Wannan ma lasha babu komai a kansa, domin shi aslan bai samu lokacin ma da zai rama ba, balantana a ce da suna wannan bashi ne a kansa. An gane ko? To wane ne zai rama kenan a ciki? Wasu daga cikin malamai suka ce wanda zai iya rama Ramadan shine mutumin da ya yi rashin lafiya a cikin azumin watan Ramadan, sannan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wato lafiya, ya yi Shawwal, ya yi Zulƙida, ya yi Zulhijja, ya yi Muharram, ya yi Safar, ya yi kaza, watanni da yawa yana da lafiya, wanda a cikin wannan lokacin lokaci ne wanda yake menene zai iya rama, to bai rama ba kuma har ya mutu. Wasu daga cikin malamai suka ce to wannan shine ake maganar idan watan Ramadan ne za a iya rama masa, domin shi ya samu lokacin da zai rama kuma yana nan lafiya, babu wani abu, amma tunda dai ba wato wajibi ne wanda ake neman sa da gaggawa ba, bai yi a wannan lokacin ba. Sau da haka suka ce wannan bashi ne a kansa, za a biya masa. Malamai sun yi saɓani akan cewa wane ne, wane irin azumi ne za a bi masa, wanne ne ba za a biya ba, kamar yadda Imam Al-Qurtubi, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya hakaito haka a cikin wato littafinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, yake cewa واختلفوا fi man mata wa alaihi sawmun min Ramadan lam yaqdihi. Malaki cewa malamai suka yi saɓani a cikin hukuncin mutumin da ya mutu a kansa akwai azumin watan Ramadan bai rama shi ba. Faƙala Malikun wa Shafi'i wa Thauri, Imam Malik Allah ya ƙara rahama a gare shi, da Imam Ash-Shafi'i da Thauri, Allah ya musu rahama gaba ɗaya, suka ce la yasumu ahadun an ahad, suka ce babu wani wanda zai wa wani azumi. Bi ma'ana shi wannan shikenan, tunda bai yi azumin ba shikenan, an riga shi ya riga shige shi, domin babu wanda zai wa wani azumi. Wa qala Ahmad wa Ishaq wa Abu Thawr wa Layth wa Abu Ubaid wa ahli adh-dhahiri yusamu anhu illa annahum khassasuhu bin nadari. Imam Ahmad da Ishaqa da Abu Thawr da Al-Layth da Abu Ubaid da malaman zahiriya suka ce a'a, wato za a biya masa azumin, sai dai waɗannan malaman su kuma sun ce a'a, ba za a biya masa azumin watan Ramadan ba, sai dai idan bakance ya yi, ya ɗora wa kansa wannan azumin, to za a biya masa wannan azumin. وروي مثله عن الشافعي. وقال أحمد وإسحاق في قضاء رمضان يطعم عنه. An rawaito irin wannan kwatankwacin magana ta cewa idan bakance ne za a yi masa a wajen Imamu Shafi'i, Allah ƙara rahama a gare shi, yana da kauli guda biyu kenan, fil qadim wa fil jadid. Sannan Imam Ahmad da Ishaq suka ce fi qada'i Ramadan, suka ce yut'am anhu, dukkan mutumin da wato bai yi azumin watan Ramadan ba saboda rashin lafiya ko wani abu, sai ya fita daga cikin watan Ramadan har ya kai zuwa wani lokaci, saboda haka to idan irin wannan ta faru ya mutu, to yut'amu anhu, maimakon a yi masa azumi sai a ciyan masa a maimakon wato yin azumi. Su kuma ihtajja man qala bis sawm, waɗanda suka ce za a yi masa azumi sai suka yi wato kafa dalili bima rawahu Muslim, da abin da Imamu Muslim ya rawaito an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha dai Allah ya ƙara yadda a gare ta, wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man mata wa alaihi siyamun, dukkan wanda ya mutu wanda wato akwai azumi na watan Ramadan ko akwai azumi, wannan siyam din na kira ne, bai zo da cewa Ramadan kuma Ramadan ba, wa alaihi siyamun, akwai azumi a kansa wanda yake bai yi ba, sama anhu waliyuhu, wato waliyinsa zai masa azuminsa. Sai ce illa anna haza amun fi saumi, sai dai wannan faɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa ne gaba ɗaya daga kowane irin azumi, sawa'un azumi ne na bakance, sawa'un azumi ne na kafara, sawa'un azumi ne na Ramadan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi siyamun.
Suka ce yukhassisuhu ma rawahu Muslim, sai dai abin da zai iya keɓance shi bi ma'ana shine abin da Ibn Abbas wato ya rawaito, shi ma Imam Muslim ya rawaito shi daga Ibn Abbas. Kala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wata mata ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ta ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna ummi qad matat wa alaiha sawmu nadhrin, wa fi riwayatin sawmu shahrin, afa asumu anha? Qala ara'aiti law kana ala ummiki daynun faqadaytihi akana yu'addi dhalika anha? Qalat na'am. Faqala fasumi an ummiki. Ihtajja Malikun wani ma abakir suna wannan shine abin da wato wanda suka yi wato cewa za a yi azumin suka dogara da shi. Suka ce na farko dai abin da ake nufi wato za a yi masa azumin saboda duba da wancan hadisin. Sai suka ce amma ya zo am ne gaba ɗaya, za a iya yin Ramadan, za a iya yin na wajibi, za a iya yin kafara, za a iya yin kuma annazar. Sai suka ce waɗanda suka ce kawai nazar ne, suka ce saboda dalilin da Imamu Muslim ya rawaito wani hadisi daga Ibn Abbas yake cewa ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta zo zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna ummi qad matat, ya ce mahaifiyata ta rasu, wa alaiha sawmu nadhrin, ta kuma akwai wato azumi na bakance a kanta wanda ta wajabta wa kanta. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwayan ma, sawmi shahrin, akwai azumi a kanta na wata guda da ta wajabta wa kanta na bakance. Afa asumu anha? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yi azumin a maimakon ta in biya mata bashin azumin? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ara'aiti law kana ala ummiki dainun faqadaitihi akana yu'addi dhalika anha? Shin kina ganin cewa da a ce mahaifiyarki ana binta bashi na kuɗi, idan kika biya mata kin sauke mata abin da ke kanta? Ƙala, sai ta ce na'am, zai sauke mata. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fasumi an ummiki, fasumi an ummiki, idan ki yi wa mahaifiyarki azumi. Kaga a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kiyasi, ya yi amfani da hankali, abin da zai kusanto da hankali wajen ta fahimci abin zai yi ko ba zai yi ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya ce mata eh, je ki kawai shikenan, zai mata. Amma sai ya sake bata wani abu wanda zai sa ta ta nutsu, sannan kuma ya sake fahimtar da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da a ce mahaifiyarki ana binta bashi na kuɗi, idan kika biya mata zai sauke mata wannan bashin? Ta da kanta ta ce eh. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ita ma ki azumi, mata azumi. Bi ma'ana kamar yadda idan ana binta bashi aka biya zai sauke mata wannan bashin, haka idan ma akwai azumi a kanta na bakance ko kuma azumin da ta wajabta wa kanta, idan aka yi mata ya yi menene? Ya sauke mata. To su kuma waɗanda suka ce a'a ba za a yi ba, suka ce ciyarwa za a yi, Imamu Malik, Allah ya ƙara rahama a gare su, da wasu daga cikin malamai da muka faɗa, su kuma suka ce a'a, su sun yi tamassuki ne da doron aya Allah, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala taziru waziratun wuzra ukhra. Ai wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. An gane ko? To saboda haka tunda wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, saboda kuma zame za ta yi mata azumi, ta yi mata ibada a kan ta. An gane ko? Sannan da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da yake tabbata da ɗan adam na lada ko wani abu illa ma sa'a, sai abin da shi ya aikata shi. Shi yasa wasu malamai da suka ce ke da suna ai to kuma an ce mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata ibn adama in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatun jariyatun, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihun yad'u lahu. Suka ce to kuma ai gashi nan an ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, amma an ce kuma ɗansa yake da suna mutum nagari zai iya amfanar da shi. Suka ce a'a, ai ɗansa min sa'ayihi, Domin ɗansa yana daga cikin abin da ya aikata shi. Haka an gane ko? Saboda haka shi zai iya masa. Saboda haka suka yi dogara da wannan ayar da kuma faɗin Allah maɗaukakin sarki, wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Sai ka dogara da cewa babu, wato la taksibu kullu nafsin illa alaiha, kowace rai ba ta tsururanta wani abu, an gane ko, akan wani, illa alaiha, sai a karan kanta. Idan ta yi wani abu mara kyau ko kaza, a karan kanta ne. Idan ta yi abu mai kyau ce ma, a karan kanta ne. An gane ko? To sannan kuma da abin da Imamun Nisa'i ya fitar da shi daga Ibn Abbas, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yusalli ahadun an ahadin wala yasumu ahadin an ahadin, walakin yut'imu anhu makana kulli yawmin muddan min hintatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wannan hadisin, wato kada ɗayan ku ya yi wa wani ɗayan ku sallah, bi ma'ana ana bin suwa da sallah, ka ja shi kai masa sallah. Kada kuma wani ya yi wa wani ɗaya daga cikin ku azumi, sai dai ya ciyar makana zalika, bigiran haka. Bi ma'ana ana bin sa, wato abin da ake bin sa ka ciyar. An gane ko? Kowace rana sai ka ciyar da muddu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama min hindatin, na alkama. To wannan hadisin hadisi ne wanda yake Imamun Nasa'i ya fitar da shi, hadisi ne mawqufi, ya fitar da shi a Sunan al-Kubra da Tahawi a cikin Al-Mushkil al-Asar daga Ibn Abbas mai kufan. Amma Zaila'i, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin Nasbur Raya yake cewa gharibun marfu'an wa inna ma huwa mawqufun, wa qawluhu gharibun ya ali la wujud lahu kama huwa al-ma'ruf min qa'idati Zaila'i. Yake cewa in dai marfu'i ne a cikin wadin manzaki sallallahu alaihi wasallama a irin wannan hadisin, ya ce garibi ne. Shi kuma a cikin irin lafazinsa a adatin da ya kasaba shine la wujuda lahu, bi ma'ana ba a san shi a cikin cewa marfu'i ba, sai zama mawqufi ne, wato zuwa ga wanda aka rawaito hadisin a wajensa. To amma dai malaka cewa ke da suna hadisi ya tabbata daga Muslim din, kuma yake da suna Muslim ya fitar da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da suna ya ce za a yi wannan azumi bayan wannan hadisin ma, domin wannan hadisin da muka karanta na baya da yake cewa ta yi bakance ta mutu, sannan kuma akwai azumi a kanta, an gane ko, na bakance ko kuma a'a azumin wata ɗaya ma. Akwai wani ruwayan ma da ya zo cewa shahari abin nan saumi shaharai ne, ana binta azumin wata guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa sumi anha, ki je ki mata azumi. Sai ta sake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba ta yi hajji ba ma kwata-kwata, afa a hujja anha, zan mata azumi? Faƙada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hujji anha, ki mata azumi. An gane ko, ki mata azumi. To wallahu alam, Imam al-Qurtubi yake cewa ki da suna wannan ruwayar ta tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da ake bin sa azumi za a yi masa azumi. Yace sai dai wataƙila abin da Imam Malik wato ya kafa hujja da shi akan cewa ba za a yi wanda ake bin sa azumi ba, idan ana bin sa azumi a yi masa azumi ba, ya ce sai dai fa amala ahlul Madina. Imana Imam Malik bai riski mutanen Madina suna yin haka ba. Rashin riskai kai na mutanen Madina suna yin haka, yana ganin kamar ba sunna bace ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda malaman usul suke cewa ba a same shi ba a cikin mutanen Madina suna aikata, mutukar an samu hadisi ingantacce ya tabbata cewa ana aikata shi, wannan wato ba hujja bace. Wallahu alam. Idan mutum ya mutu akwai azumi a kansa, idan aka yi masa azumi yayi, an gane ko, idan kuma aka ciyar masa yayi. Idan na bakance ne a kansa ko na kafara ne a kansa, wasu daga cikin malamai suka ce a yi masa azumin ma yafi a ciyar masa, saboda faɗin wannan hadisin wanda Imam Muslim ya rawaito shi, Allah ya ƙara wato rahama a gare shi. To shin sai ɗan uwansa zai masa ko kuwa ba sai ɗan uwansa zai masa ba? Kowa zai iya masa ko kuwa a'a sai ɗan uwansa? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba sai ɗan uwansa ba, domin a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya kwatanta abin da bashi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce yayi menene a kana abin suna da a ce mahaifiyarki akwai bashi a kanta, idan kika biya mata ta ya ɗauke mata? Ta ce eh. Manzon Allah sallama ce to ki mata azumi. To shi kuma wato bashi idan aka ce ana bin wane, ba sai dan uwansa ba, duk wanda yake ya biya masa ya ɗauke masa ko bai ɗauke masa ba?
Ya ɗauke masa. To kaga wannan bai zama cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama anhu waliyuhu ba yana nufin a'a kawai magajinsa ba, ba yana nufin kawai ɗan uwansa ba. A'a, duk wani a cikin musulmi wanda yake yana ganin wane ina da kusanci da shi wanda ya dace masa wannan azumin saboda ya ɗauke bashin da ake bin sa, zai yi masa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta shi da me? Ya kwatanta shi da bashi. Wanda bashi kuwa duk idan wanda ya biya ya riga ya ɗauke shi, shikenan. Da za a ce wane ya mutu, shikenan sai a zo wakil suna a ce abin sa za ana bin sa wani kaza, shikenan ma ba a san shi ba sai ya zo wajen ya ce bashi ake bin sa, a ce eh nawa bin sa, ya ce naira 100,000 ne, ce gata, sai a ce sai dan uwansa zai biya. Eh, ai shikenan an ɗauke ko. To kaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai suka ce wannan ma halta al-ajnabi yake da suna zai wato ɗauke masa, zai iya masa azumin, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta shi da bashi, kamar da San'ani yake cewa fa kama anna daina la yaktasu bi qada'ihi al-qarib fa sawmu misluhu wal qaribi an yastaniba. Yake cewa kamar yadda bashi ba dole ba ne a ce sai wato ba abin da ke suna makusancinsa zai biya, ba koma zai iya biya masa, haka shi ma wannan azumin idan ana bin sa azumi wato za a wato duk wanda ya masa ko da ba dan uwansa ba ne a yi masa. An gane ai. To amma dai kamar da na faɗa muku tun farko cewa jumhurin malamai sun tafi akan cewa duk mutumin da yake masalan ya tafiya, wannan tafiyar bai dawo ta ba a cikin azumi, babu komai a kansa. Haka mutumin da ya sha a cikin azumi bai da lafiya, saboda haka rashin lafiya nan ta zarce har zuwa ya mutu, shi ma kuma babu wani abu a kansa. An gane ko? Ba sai an masa ba. Amma waɗanda malamai suke magana shine mutumin da kamar wato ya samu lafiya, ya samu watanni lafiyarsa kalau, yana tunanin ai nan daga zan samu lokaci in rama, sai kuma ta zo masa, to irin wannan ake magana a kansa. An gane ko? Sai kuma wanda yake bakance a kansa, wanda mun yi magana a kansa, bata faɗin malamai a kansa cewa za a yi masa ko kuma a'a, wanda yake da wato azumi na kafara a kansa. Wallahu alam. Babi na gaba shine babi da zai magana akan abin da wato ya shafi siyamu tatawwa. Malam yake cewa haka ne ko? To kuna ya cire ne. To babu saumu tatawwu'i wa ma nuhiya an saumihi. Malaka cewa babi na azumin tatawwu'i, azumin nafila, wa ma nuhiya an saumihi, da irin ranakun da aka hana azumtar su. Akwai kwanaki wanda shari'a ta ce ba ta so a azumce su, akwai kwanakin da haramun ne mutum ya azumce su, akwai kwanakin da kuma makaruhi ne a azumce su, akwai kwanakin da malamai suka ittifaki ba za a azumce su ba. Akwai kuma kwanakin da malamai suka yi saɓani akan cewa za a azumce su ko ba za a azumce su ba. To azumi na tatawu'i, tatawu'i ma duk gaba ɗaya kowane irin abu ana son mutum ya yawaita nafila a cikinsa. Idan sallah ce ana son mutum ya nafila, idan zakka ce ita ma ana so mutum ya ringa ba da sadaka ta kowane lokaci, an gane ko? Sannan kuma mutum ya ringa kyauta. Idan azumi ne haka ana so shi ma ya ringa yin nafila da yawa, domin ba dan kuma saboda mafi yawanci waɗannan nafilfilin da ake gani su ne suke zama faci-faci da irin wato tawaya da rauni da muka samu a cikin na farilla. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a fara dubawa a ayyukan bawa shine menene? As-sala. To idan aka duba ta ta yi shikenan. Idan kuma aka duba ta akwai dan wani abu a cikin ta, sai man Allah madaukakin sarki ya ce unzuru hal li abdi min at-tatawwu'i, ku duba shin bawa na yayi irin waɗannan abubuwan na nafila. Idan aka same shi da wannan nafilan sai a ɗauki menene, sai a cike irin wancan tawayar da aka samu a wurin farilla. Saboda haka ana so mutum ya wayaita wannan saboda mai shi ma ya samu a lahira irin abin da zai faci-faci da shi a cikin sallarsa da zakkarsa da kuma azuminsa da dukkan wani abu da yake yi na ibada. Ko da haji ne ka je ka yi shi, ka yi ta umra da sauransu in kana da dama. Idan an samu wani abu da sai kuma menene waɗannan sai su cire wa'annan, an gane ko? Idan ma ka yi hajji na farilla ka samu dama za ka sake na nafila ka sake yi, saboda mai shi ma idan an samu wani abu ya cike ma irin wannan. Sannan azumi yana da falala mai girma ƙwarai da gaske, yana da lada wanda babu wani wanda ya isa ya iyakance shi ya ambace shi.
Sannan kuma yana daga cikin abubuwa waɗanda suke kankare dukkan kusakurai na ɗan adam, sannan kuma suke yawaita ladansa, sannan su gyara masa ayyukan ladansa ya yi daidai. Allah maɗaukakin sarki na faɗa a cikin Alƙur'ani: "Faman tadawwa khairan fa huwa khairul lahu." An gane ko? Sannan yana daga cikin wato abubuwa waɗanda suke wato ake neman kusanci da su, domin farilla ana neman kusanci da ita. An gane ko? Babu abin da ɗan adam zai nemi farilla abin da kusanci da shi ga Ubangiji maɗaukakin sarki fiye da farilla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ma taqarraba abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Bawa na bai nemi kusanci da ni ba, ma'ana bai samu kusanci da ni ba da aikata wani abu fiye da aikata abin da na faralta shi akan shi, na wajabta shi akan shi. To bayan wannan kuma, idan kana da kyau, Bahaushe ce sai ka ƙara menene? Ka ƙara da wanka. Idan wancan ɗin ka yi shi daidai kuma ka yi shi yadda ake so an samu, to ai kuma kana so ka sake samun kusanci a halar Allah maɗaukakin sarki ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu." Bawa na bai kasance ba, wato bai gushe ba, yana kusanta ta da aikata annawafil, nafiloli na sallah, na azumi, na sadaka, na abubuwa da yawa, har sai na kasance ina son sa. To akwai soyayyar da tafi soyayyar Allah maɗaukakin sarki? Idan Allah maɗaukakin sarki yana son ka, sai ya sanar da Jibril yana son ka, sannan kuma ya ce a sanar ma duk a malayal ana son ka, sannan kuma a faɗa a duk duniya ma kama ɗaya ko ina ana son ka. An gane ko? Kusanci kuma ga Allah maɗaukakin sarki da abu ne babba. An gane ko? Maksab ne azim wanda yake ya dace kowa ya zama yana son sa. Sannan Imam Ahmad, Allah ya kara rahma a gare shi, ke cewa: "As-siyamu afdal ma tatawwa'u bihi." Yace dukkan abin da zaka yi wato abin nan nafila da shi, azumi shine mafificin abin da zaka yi wato nafila da shi. Saboda me? Saboda ibada ce wacce riya ba ta shiga cikinsa, haka yake faɗa. Idan mutum yana yin azumi da dan mutane su ce yana yi, idan babu wani abu a zuciyarsa, inda ba lalacewa ta kai lalacewa ba, astaghfirullah, sai ya shiga gida ya je ya ci abinci. In ya fito sai a ce wani mai yawan azumi, sai ta girgida kai. An gane ko? Ai kullum baya kaza, ba wanda ya san abin da yake ci. Ya ɓuya sha ruwansa, ya fito a ce azumi yake, ya ce ai ga kir suna bismillah, ba zai ci ba. An gane ko? To mafi yawanci wato riya ba ta shiga cikin azumi, domin tsakaninka da kai da Ubangijinka ne, ba wanda yake itilaki yake ganin irin abin da idan ka ɓuya kake yin sa. Kuma mafi yawanci mutane idan suna azumi ba sani kake ba, domin ba zuwa kake kaje ka zauna tare da mutane a jan a cin abinci ba ko wani abu a ce da kai zo ka ci ka ce da suna ka rufe baki. Sannan ma idan da gaske kake ma, idan ka ce kir suna kai ce na gode wallahi, ya aka kai, bana buƙatar cin abincin ne, bana buƙatar kaza, shikenan. An gane ko? To mafi yawanci riya ba ta shiga cikin sa. An gane ko? Shi yasa malai yake cewa, Imam Ahmad yake cewa mafificin abin da mutum yayi na nafila shine wato azumi. Sannan Imam Bukhari ya rawaito a cikin hadisi wanda yake nuna falala ta azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Abu Hurairah rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kullu amali ibni adama lahu, alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhi'fin." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wani aiki na dan adam lahu, nasa ne. Alhasanatu bi ashri amsalha, idan yayi hasana, aiki mai kyau, to Allah zai bashi kwatankwacinta guda 10. Har ma Allah zai kai wa ila subu'umi'a, zuwa 700. Wani abokina a cikin kwanaki na ce da shi, ya labari ne? Sai ce, wallahi ina nan ina ciniki da Allah. Na ce, ya ciniki da Allah? Ya ce, wallahi ina nan ina ciniki da Allah. Ya ce, ka san labari ya zama ya ɓaci, kwana wata kaza ba albashi. Ya ce, to nan duk wanda Allah ya sa ya kawo min 5,000, ya ce sai in fita sai in duba wane ne ke cikin matsala, sai in bashi 1,000, 1,000, 1,000, sai in koma. Ya ce na san duk inda na ba da biyar, abin nan 1,000, sai 10 ta zo. Ya ce wallahi ina zaune ce kawai ciniki nake da Allah. Ya ce na daina zuwa wajen kowa. Ya ce kuma cinikin nake kuma wallahi da yake ya gasgata Allah, haka Allah yake masa. Duk inda ya bayar wallahi ce musu sai ya koma, duk inda ya bayar sai ya koma. Saboda haka yanzu nan zaka gan shi da kuɗi a ce ya wane, ce wallahi na bayar da su, kuma wallahi za su sake zuwa. An gane ko? Ce na nan na ciniki da Allah. To haka Allah yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhasanatu bi ashri amsalha.
Idan kai hasana guda ɗaya, za a baka kwatankwacin ta lada 10, har zai iya zuwa 700, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke faɗa. Kai, ba haka ba ma, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana riɓanya ta fiye da wanda ya so, fiye da hakan ma. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Allah maɗaukakin sarki ke cewa, illa sawm, banda azumi, fa innahu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan yi sakayya da shi, domin ya za'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa saboda ni. To Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san ladan abin da zai bayar. Wasu daga cikin malamai, Allah ya ƙara rahama a gare su, suka ce domin azumi ba komai ba ne a cikinsa sai haƙuri. Azumi ba komai ne a cikinsa ba sai haƙuri da koya ma haƙuri. Ya sa ka ka bar abinci, kana ganinsa dole ka bashi, kana sha'awarsa dole ka bashi, kana cikin kunci da sancin za ka haƙura, ka ji ƙishirwar ka rabu da ita, iyalanka ka rabu da su, duk haƙuri ne ko? To ya Allah kuma shi kuma ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum menene bi ghairi hisab. Masu haƙuri ladansa ana ba su ne ba da lissafawa ba. Za a zo da katafila ce ta lahira, an gane ko, a ringa zuba ma, kamar yadda wani daga cikin tabi'ai ya ce haka za a ringa ba su, ana kamfata, ana haka za, haka za, haka za. Ya ce haka za a ringa kamfato lada ana zuba musu, ana cewa wannan ladan haƙuri ne, ladan haƙuri ne, ladan haƙuri ne. Haka ladan azumi yake, babu wanda ya isa ya ce da kai ga kaza yadda yake. Allah maɗaukakin sarki shi ya san kaɗai yadda yake. Yan uwa, azumi yana da falala mai girma sosai, an gane ko, na nafila, sannan kuma a lokacin da ya fi daɗi a irin wannan lokacin. Dare yana da tsayi, rana kuma gajeriya ce. Sannan mafi yawancin mai azumi abin da ya fi halar da shi menene ne? Ƙishirwa. To lokacin sanyi ƙishirwan ma ba tafiya damun mutane ba. Sadaka a wannan lokaci shine ake ce masa lokacin da mutum zai samu ganima a huce, an gane ko, ka samu lada da yawa a huce ba tare da wata wahala ba. Sai kai ta azuminka, sai kai ta azuminka, sai kai ta azuminka. Wani sai ya ta azumin sama a cikin irin wannan abun, ya ta yin azumi na watanni ma yake da suna yana yin sa, an gane ko, saboda lokaci ne wanda mutum zai iya wato fa'idanta da shi na irin wannan na lokacin sanyin. Malaka cewa an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su'ila an sawmi yawmi Arafa fa qala yukaffiru as-sana al-madiyata wal baqiyata, wa su'ila an sawmi yawmi Ashura fa qala yukaffiru as-sana al-madiya, wa su'ila an sawmi yawmi al-ithnain fa qala dhalika yawmun wulidtu fihi wa bu'ithtu fihi wa unzila alayya fihi. Rawahu Muslim. Ana Abi Qatada, an karɓo daga Abi Qatada al-Ansari, mutumin Madina, radiyallahu an ta'ala anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su'ila an saumi yawmi Arafa, an tambaye shi akan wato azumin ranar Arafa, me yake a cikinsa na lada, me yake a cikinsa na kwaɗaitarwa don ma'aikata shi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yukaffiru sanatal madiya, yana wato kankare zunuban shekarar da kake cikinta, bi ma'ana domin ita ce za ta shige kenan, an gane ko, almadiya a cikin Zulhijja kake, shine ƙarshen shekara, an gane ko. To zai abu nake suna wato kankare ma zunubanka na shekarar da ta shige, wacce kake cikinta kenan, wacce ta kusan karewa, wal baqiya, da kuma mai zuwa. Kaga yana kankare shekara nawa kenan? Shekara guda biyu. Wasu ila an saumi yawmi Ashura, aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan falala da ladan da ake samu shi kuma a azumin ranar Ashura. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yukaffiru sanatal madiya, shi kuma yana wato kankare shekarar da ta shige, bi ma'ana shekarar da kake shike ciki wacce ta shige, an gane ko, to yana kankare ta. Wasu ila an saumi yawmil ithnaini, aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a bisa wato azumin ranar Litinin, Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce faqala zalika yawmun wulidtu fihi, wannan rana ce wacce aka haife ni, wa bu'istu fihi, kuma aka aiko ni a cikin irin wannan ranar, wa unzila alayya fihi, sannan kuma aka saukan min alqur'ani a cikin irin wannan ranar. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya fitar da wannan hadisin. Azumin ranar Arfa azumi ne wanda yake mai falala sosai da gaske. Azumi ne wato wanda yake yana da romo da gaske sosai. An gane ko? Shine ranar 9 ga watan Zulhijja. An gane ko? Ranar da wato abin nan alhazai suke Arafa. An gane ko? To wannan ita ce wato ranar Arafa, ita ce da ake ranar da ake maganar azuminta. Suke cewa ita ce mafificin azumin tatawu'i bi ijma'il ulama, da ijma'in malamai gaba ɗaya, cewa gaba ɗaya babu wani azumi na tatawu'i wanda ake yin sa wanda ya fi na ranar Arafa, domin shi yakan kankara zunuban shekara guda nawa? Shekara guda 2. To malamai sun tambaya suka ce wane irin zunubai yake kankarewa? Shin yana kankare zunubai ne gaba ɗaya, kaba'ir da saga'ir, ko kuma a'a ya yake kankarewa? Mafi yawancin malamai suka ce a'a, ba kaba'ir yake kankarewa ba, wa inna ma yana kankare menene? Saga'ir ne. Domin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, as-salawatul khams, hadisi ne ingantacce, sallolin nan guda biyar da juma'a zuwa juma'a, kaffaratul lima bainaha idza tunibatul al-kaba'ir, bi ma'ana kaffara ce duk abin da yake tsakanin su. Bi ma'ana salawatul khams ka yi su gaba an ka yi su, an gane ko, tsakanin wannan sallar da wannan sallar da abin da ka wannan tana kankarewa. Sannan juma'a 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 idan ka yi ta, ita kuma tana kankare wannan abin da yake tsakaninta. Sai malamai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan tana batul kaba'ir, idan aka nisanci kabira, bi ma'ana min ne ke kankarewa? Kananan zunubai. Malamai suka ce to idan mutum yana da ƙananan zunubai sai ya kankare su, idan babu ƙananan zunubai sai manyan, suka ce to shi ma insha Allah subhanahu wa zai dan sassauƙaƙa su, amma su manyan zunubai nisantar su ake yi. Domin Allah madaukakin sarki ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, duk idan kuka nisanci wato dukkan mummunan alkaba'i wanda Ubangiji madaukakin sarki ya hana ku aikata su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare kurakuranku, wani dukhilkum mudkhalan karima, sannan za mu shigar da ku mashiga wacce take mai girma, ita ce wacce take aljanna. Kaga abin da ake nufi shine wato idan mutum ya nisanci menene kaba'ir, an gane ko? To kuma suka ce me ake nufi da cewa za ta kankare wannan shekarar da kake ciki da kuma shekara mai zuwa bayan baka yi ta ba? Wanda aka yi wa wannan kawai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne, aka ce da shi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba farkon al'amari aka faɗa masa ba, domin a farkon al'amari sai da ya ce wallahi la adri wa ana rasulullahi ma yuf'alu bi wala bihi, kamar yadda ya faɗa lokacin da wato Usman bin Maz'un ya rasu. Lokacin da Usman bin Maz'un ya rasu, yana cikin gidan Ummul Ala, wata mata ce daga cikin al'ansar. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Usman bin Maz'un ya rasu, yana daga cikin 'yan gatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son sa, waɗanda suka yi imani ne cikin sahabbai talakawa, wanda suka bawa gaba ɗaya kulliyarsu suka bawa Allah da manzansa ita. Saboda haka a wajen yaƙi aka ji masa ciwo, ya fi dawo gida yana jiya, ya rasu. Lokacin da ya mutu, Allah ya karɓi shahadarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gidan ya ganshi an sa wato bargo an rufe shi da ita. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye wannan abin, ya sumbance shi. Duba lahu, an gane ko, manzon Allah ya sumbance gawarsa. Saboda haka sai Ummul Ala, ɗaya daga cikin Sahabban manzon Allah sallama ta ce fa shahadati alayka ala Abas Sa'ib laqad akramaka la. Alkunyarsa ce shi Usman bin Maz'un. Take cewa ni dai shaida ta a wajenka Abbas Sa'ib, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya girma ka. Kamar bi ma'ana ta ce da shi Allah kawai kai ai ya baka aljanna, kai aljanna ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yudriki anna Allah akramahu? Wa ya faɗa miki Allah madaukakin sarki ya bashi aljanna ko Allah ya girmama shi? Wa ya faɗa miki wannan maganar? Yace wallahi ni annabi ne, ban san abin da za a yi min ba, ban san kuma abin da zai sa za a yi masa ba. Wannan har Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alqur'ani: qul kuntu bid'ar minar rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kukansa da Allah kan wannan abubuwan, Allah ce da shi li yaghfira laka lahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Abin da kai da wanda ma za ka yi idan za ka yi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta shi gaba ɗaya. Nan kuma an ce yana gafarta wannan shekarar da shekara mai zuwa. Suka ce to ai wanda aka yi aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan kai ma yanzu baka da wani abu, kawai sai kai harbe shekara mai zuwa saboda kayi azumin kaza. Suka ce me ake nufi da wannan? Suka ce abin da ake nufi da shi shine Allah maɗaukakin sarki zai datar da kai a shekara mai zuwan ma ba za ka aikata wani aiki wanda zai kai zuwa wato ya shigar da kai wuta ba. Wasu kuma daga suka ce a'a, Allah zai dakatar da kai ko da ka aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, sai kuma ka dakatar da kai ka yi aiki mai kyau wanda zai zama ka fara a wannan aikin. Wasu kuma suka ce Allah maɗaukakin sarki zai tadar da kai, bi ma'ana dukkan abin da yake mara kyau zaka ga ka nisance shi. Suka ce abin da ake nufi kenan, domin babu wanda aka yi wannan garantin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma waɗanda suka je Badar. Waɗanda suka je Badar, Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qad tala Allahu ala ahli Badar fa qala fa'alu ma shi'tum fa inni qad kafartu lakum. Allah madaukakin sarki yayi tsinkaye, ya duba ga mutanen da waɗanda suka halarci Badar, ya ce fa qala fa'alu ma shi'tum, ku aikata ma abin da kuka so idan za ku aikata, na riga na gafarta muku. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum fihi azabun azim. Malamai suka ce wani kitabun lahi minallahi ne sadaka shine menene kenan? Allah madaukakin sarki ya ce duk waɗanda suka halarci Badar qad gafartu lakum, na riga na gafarta muku. Saboda haka wannan azumin, an gane ko, yana kankare zunubai na shekara da kuma shekara mai zuwa, amma da sharaɗin kuskure nisantar kabira, an gane ko. Sannan kuma abin da ake nufi da shi, bi ma'ana Allah maɗaukakin sarki wato ba zai baka ka aikata abu kaza ba, amma ka shikenan kayi aikin, kayi azumin ranar Arafa, kuma kana nan kana ta abin ka ce ai wallahi mu a cikin bonus muke ma, to me amfani idan ba mu yi zunuban ba? Ai ba abin da ba abin zai ci, mun riga muna ne babu komai a tare da mu. La wallahi, la wallahi, fala ya'manu makarullahi illa alqaumul khasirun, fala ya'manu makarullahi illa alqaumul khasirun. Saboda kar ka ɗauka cewa Allah madaukakin sarki shikenan ya riga ya gama da wannan abin. A'a, idan kai Allah madaukakin sarki zai kama ka akan wannan. Daidai kake da wanda za a zo a ce da shi yake da suna ga wani abu nan ja kafa 100, idan ka sa kafa 100 shikenan yake da suna, to kai yanzu bin bashi kake, kuma wannan ma idan yayi yawa zai ringa cin ladanka. Saboda haka sai dai ka aikatan aikin da ba daidai ba tukunna, saboda su daidai da wannan dai kake daga irin wancan, an gane ko? Saboda haka kada ka aikata, an gane ko? La ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. Dukkan mutumin da yake sanya gaba da Allah madaukakin sarki salin alin, kullun ne santar abin da yake mara kyau yake, kuma kullun neman Allah yake Allah ya datar da shi ya nisanci abin da yake mara kyau, an gane ko? Domin baka san lokacin da cikawa ka za ta zo ba, an gane ko? Sannan kuma baka san irin abin da Allah maɗaukakin sarki za ka yi masa ba, wanda yake kai watakila kana rena shi, wannan abin ya shigar da kai wuta, an gane ko? Domin manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa wasu daga mai biyu daga fita daga cikin kalma wanda ɗaya daga cikin ku baya jin cewa tana da wani abu, amma sai ta ja shi ta cikar da shi jahannama ya shekara 70 a cikinta saboda wannan kalmar.
Saboda shekara 70 saboda wannan kalmar. Saboda haka kullum so mutum yake kir suna tsaya akan daidai, ya ƙoƙarin aikata daidai, kada ya ringa cewa kansa a'a ai na aikata kaza, na aikata kaza, na aikata kaza, saboda haka ina da bonus, ina da kaza, bari in yi komai ba komai. Ba haka ba ne. Kuma sannan wai sannan ma Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan aikin. Shi ana yin abu ne dan Allah ko? To wai sani niyyar taka ce ka karɓi ba ta karɓa a wajen Ubangiji madaukakin sarki ba. Waye sani niyyar taka ta karɓo baka ta karɓo ba? Ko kana da garanti, ko kana da zaka je ka duba ka gani, kana ittila'i a Baitul Mamur ko Bilaful Mahfuz balan zaka gani haka da shi. Saboda haka kullum ƙoƙarin yi kake kana neman dace. An gane ko? Allah ya datar da mu. Ta wasila an sawmi yawmi Ashura, aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a bisa azumin wato Ashura, shi kuma menene ladansa, me wato romansa? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce yukaffiru sanatal madiya, shekara da ta shige, shekara da take ciki, kake ciki a cikin ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan yana share ta, shi ma yana kankare zunubin da yake cikin ta. Kaga wancan azumin shekara 2, shi sa malamai suka ce bil ijma ya fi kowanne. Duba kuma shi wannan wato yana kankare wannan azumin watan Ashura. Azumi ne wanda yake inda za mu yi magana a kansa, ana yin sa ne suna 10 ga watan Muharram. Azumin watan Muharram, hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa babu azumin da ya fi falala in ba na Arafa ba fiye da azumi wanda kuma ba na farilla ba, an gane ko, fiye da azumi a cikin watan menene? Al-Muharram. Wannan azumin yake da suna azumi ne mai falala sosai. Asalinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin Madina ya tarar da Yahudawa suna yin azumi. Sai ya tambaye su wannan azumin, sai suka ce da shi ai muna yi ne saboda rana ce wacce Allah Maɗaukakin sarki ya tserar da Annabi Musa daga Fir'auna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mu muka fi cancanta da Musa fiye da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a azumci wannan rana, ce balma idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa la'asuman na tasi, zan azumci na tara. An gane ko? Zan azumci na tara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai ba shekara, an gane ko? Amma yana daga cikin azumin da ake tasu'a da Ashura, an gane ko? Yana daga cikin azumi waɗanda suke na nafila, kuma yana kankar azumin shekara guda. Za mu yi magana insha Allah a cikinsa da irin abin da yake cikinsa na abubuwan da mutane suke faɗa, cika ciki, waye waye da sauransu da kaza da sauransu. Wannan duk yake da suna abubuwa ne wanda suke da suna mafi yawanci, kamar yadda Asma Suti, Allah ya ƙara rahama a gare shi, daga cikin malamai da suka faɗa suka ce yake da suna makiya wato sahab abgir suna me zaka ce wanda suke rikici da alayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka kawo wannan magana cika ciki. Domin azumi ne wanda ake yin sa ran 10 ga wata. A irin wannan ranar aka kashe Al-Husayn bin Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Saboda haka sun ga su kuma yadda 'yan Shi'a suke ƙoƙarin su ɗau wannan lokacin su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Su kuma suka ce to ai azumi din ma an ce wanda ya yalwata wa iyalinsa kaza ko shikenan. Saboda haka shi kuma mutane yake da suna sai suka aikata, sai ya zama kamar wani abu ne yake da suna na falala, wanda aslan yinsa wato kamar rikici ne da iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo wannan abu. Wayancan masu goya musu baya da wayanda ba sa goya musu baya, wayanda ba sa goya musu baya suna so cikin suna su ga an ci azumi, an ci abinci da yawa, an gane ko, kamar bi ma'ana ai biki ai menene a irin wannan lokacin. Wanda insha Allah subhanahu wataala idan lokacin yazo za mu faɗi maganganun malamai akan sa, yake da suna abin da aka rawaita cewa ana yawalta kaza, ana yawalta kaza, duk yake da suna Imam Suyuti Allah ya ƙara rahama gare shi ke cewa mawdu'i ne, hadisi ne wanda yake da suna ba na ƙarya ne ma, ba wai maganganu ne na ƙarya, ba wai yake da suna da'ifi ba. Ta sannan aka tambaye shi an saumi yawmil ithnaini, a bisa wato azumin ranar Litinin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan rana ce wacce aka haife ni, sannan kuma ranar ce da wacce aka aiko ni a cikinta, rana ce kuma wanda aka saukan min da Alƙur'ani a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama ta, yake yin azumi a cikinta. An gane ko? To kaga bi ma'ana rana ce wacce Allah madaukakin sarki yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama falala da yawa.
An haife shi a cikinta, sannan kuma an aiko shi a cikinta, an saukan masa da Alkur'ani a cikinta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake girmama ta, an gane ko, yake gode wa Allah madaukakin sarki ni'ima da ya masa a ciki yake yin wannan azumin. Ita ma insha Allah subhanahu wataala a cikin hadisai da suka zo zan gaba za mu yi magana sosai a kansu. Sai mu dakata a nan wajen. Abinda muka faɗa ne daidai Allah ka karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.